Tambarin aminin gwamna.
Na gwamna, shakikin gwamna.
Aminu,
aminin gwamna.
Na gwamna, masoyin gwamna. Aminu,
amanar gwamna.
Na gwamna, magaida Aminu Zaria.
Kimanin mutane 500 kenan da suke nuna farin cikinsu a yayin gudanar da wani gagarumin taro da aka yi na yaye su ɓangaren koyon sana'o'i da suka yi daban-daban don su dogara da kansu. A ranar Juma'ar da ta gabata, wanda ita ce 13 na watan biyu shekara ta 2026, gidauniyar koyar da sana'o'i ga mata da matasa da zaurawa da ɓangaren samari waɗanda ba su da sana'a ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulmumin Aminu Zaria da kuma gwamnan jihar Kaduna Dr. Sanata Malam Uba Sani suka yaye wayannan ɗalibai sama da mutum 500. An gudanar da wannan gagarumin taro ne a ɗaya daga cikin ɗakunan taro da ke gundumar Rigasa cikin garin Kaduna, taron da ya samu halartar al'umma da dama. Jagoran wannan yaye ɗalibai tare da ba su tallafi shine Honorable Musa Mubama Ikon Allah, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar Uba Sani Vanguard, tare da wasu daga cikin waɗanda suka mara masa baya irin su Women Leader mai ba gwamnan Kaduna shawara Hajiya Binta Muhammad Sani da kuma Honorable Muktar Ridwan, sai kuma Honorable Matazu Chukun da Honorable Hudu. A tashin farko, Honorable Musa Mubama Ikon Allah tare da sauran manya-manyan baƙi sun tashi ne inda suka gudanar da jawabai daban-daban a gaban wayannan ɗalibai tare da iyayensu kamar haka.
Na zo wannan taro yau a cikin garin Rigasa da murna da annashuwa da kuma jin daɗi ganin iyayenmu mata da 'ya'yanmu da ƙannunmu an koya musu sana'a, kuma suna jin daɗi, sun koyi sana'ar nan saboda Allah, kuma suna farin ciki a sana'ar da aka koya musu. Ina tabbatar muku a nan na san kowa ya iya, kuma kamar yadda kuka sani dama sana'a kawai aka ce za a koya muku, ba wanda aka yi mai alƙawarin za a bashi wani abu. Amma yau sai gashi Malam Aminu Zaria, aminin mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, a ƙarƙashin Skill Acquisition Center nashi ya yarda amincin shi da mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani zai ba kowannen ku wanda aka koya ma sana'a jari ko da ba yawa. Bi ma'ana duk wanda ya zo nan ba wanda zai koma gidan shi hannu na bana, dole zai koma da wani abu domin ya je ya ci gaba da sana'a. Ina ƙara jan hankalinku ku sani cewa nan muna ƙaramar hukumar Igabi ne kuma a Rigasa. In ban manta ba, mai girma Malam Aminu Zaria ya koya ma mutane sana'a daban-daban a wannan yankin. Zuwan mu wannan gari ba na farko ba kenan, ina ganin kusan na biyu kenan ko na uku. Bayan ana magana Rigacikun, ana magana Maraban Jos, ana magana Birnin Yero. Wato a ƙaramar hukumar Igabi yawancin ƙananan hukumomi akan je sau ɗaya ne ko sau biyu, amma nan ƙaramar hukumar Malam Aminu Zaria ya shigo kusan sau biyar ko sau shida. So kaga in ban da kishi da son mutanen Igabi Local Government, kaga ba za a dinga yin irin haka ba. So da fatan wannan abu da za a ba ku, kada ku rena, kada ku rena, ku yi fatan wannan jari Allah ya mashi albarka, Allah kuma ya sa ya ninka, ya ninka, ya ninka, ya ninka.
Kun ji daɗi? Uba Sani so nawa ne? Uba Sani so nawa ne a Kaduna? Uba Sani so biyu ne ko? To insha Allahu abin da za mu gaya muku a nan shine daga nan kun gane cewa shi Uba Sani mai son al'ummar jihar Kaduna ne, mai kuma kishin al'ummar jihar Kaduna ne, kuma Uba Sani mai son mata su tsaya da ƙafafuwansu. Shi yasa aka fito da tsare-tsare domin taimaka ma mata a ɓangaren kasuwanci, wanda Aminu Zaria Skills Acquisition ya ɗauki jagoranci gabatar muku, kuma ga jari nan an kawo muku wanda za a baku domin ku tsaya da kafafuwanku. Ina fatan Allah Ubangiji ya sa ma wannan kasuwanci da kuka koya albarka. Allah ya sa ma kasuwancin da kuka koya albarka.
Da hannu biyu ku yi sana'a da gaskiya, insha Allah Allah zai sa ma jarin naku albarka. Wata rana ku ne za ku tara wasu yara, za ku tara 'ya'yanku ko makwabtanku ko 'yan uwanku, ku koyar da su sana'a. Sakamakon wannan jarin, idan an ku riƙe da mutunci, Allah ya sa mishi albarka.
Mai girma Dr. Aminu Zaria ya kawo muku tallafi na kuɗi domin ku ƙara jari don ci gaban ku. Mata, kuna ƙauna haka? Don haka idan muka ce Dr. Aminu Zaria ya tsaya takarar sanata a Kaduna, za ku yarda? Matan da saka baki ɗaya, kun yarda Dr. Aminu Zaria ya tsaya takarar sanata? To mai girma Alhaji Musa Obama, babban aminin mai girma gwamnan jihar Kaduna, zai tare da kaji saƙon matan ƙasa.
Bayan kammala wayannan jawabai daban-daban, an kira wayannan ɗalibai ɗaya bayan ɗaya, inda aka ba su shaidan kammala koyon sana'o'in da suka koya a wannan cibiya, tare da ba su tallafin kuɗaɗe don su tsaya da ƙafafunsu. Bayan kammala taron, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin wayannan ɗalibai waɗanda aka koyar da su wayannan sana'o'i daban-daban, inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan rana da aka yaye su a matsayin waɗanda suka koyi wayannan sana'o'i, tare da ba su wannan tallafin kuɗaɗe don su dogara da kansu.
Sunana Halima Suleiman Salis. Na yi farin ciki sosai.
Na nawa kika ɗauka?
Na zo na uku.
To ya kike ji a yau?
Na yi farin ciki sosai.
Ibrahim Adam Ibrahim.
Kamar kana ɗaya daga cikin ɗaliban da yau aka yaye ko?
Eh.
Me ka koya?
Na koya abubuwa masu amfani.
Kamar me da me?
Kamar irin su akan na'ura ne na koya.
To gashi na ga har kamar an baka gudunmawa ko?
Mm.
Ya kake ji?
Daɗi nake ji akan gudunmawar da aka bani.
Na Sumayya Salis, na koya computer science.
Kuma kin iya? To ya kika ji game da gashi Honorable Aminu Abdulmumin Zaria ya aiko da gudunmawa da a taimaka? Me za ki faɗa?
Gaskiya muna matuƙar farin ciki sosai. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Allah ya bashi abin da yake nema. Wannan taimako da yake ma al'umma, Allah Ubangiji shi ma ya bashi masu taimaka mishi.
Khadija Nura.
To Malama Khadija, ke na nawa kika ɗauka?
Na ɗaya.
Me kika koya?
Computer training.
To ya kike ji game da wannan na ɗaya da kika ɗauka?
Ina jin farin ciki.
Sosai sosai?
Eh.
To suwa za ki gode ma game da jajircewan da kika yi har kika kai wannan matakin?
Honorable Aminu Zaria da ya ɗau nauyin mu na wannan koyon wannan abun. An koya mana sana'a ne mai mahimmanci da wanda ba mu taɓa mantawa a rayuwarmu ba. Aminatu Mu'azu.
Kina murna? Me aka koya miki?
Graphic design.
To kin iya kuma? Ya kike ji?
Ina farin ciki.
Wa za ki gode ma?
Honorable Abdulmumin Aminu Zaria.
To daga bisani muka ji ta bakin Malama Fadila Nura Kurga, wacce ɗaya ce daga cikin masu tsare-tsare na koyar da waɗannan sana'o'i tare da ba da tallafin karatu musamman ga 'ya'yan marasa ƙarfi.
Sunana Fadila Nura Kuriga. An koya musu sana'o'i ne, skills acquisition ne na mai girma Honorable Aminu Zaria, wanda gwamnan jihar Kaduna ya ɗauki nauyin su. An koya musu sana'o'i, gashi nan sun zo nan ana ba su jari. Ga nan an tara su, al'ummar Rigasa ne. Za a ana ta ba su jari ɗaya bayan ɗaya.
Kimanin mutum nawa ne aka tara?
Sama da mutane 500 ne a gurin nan.
Mutum 500?
Eh.
Kamar jarin nawa nawa da nawa aka ba su?
Akwai wa'anda aka ba 30,000 30,000, akwai wa'anda aka ba 20,000 20,000, akwai wa'anda aka ba 10,000 10,000. Da su jajirce, rayuwar duniya nan gaba ki ɗayanta ta dukufa akan sana'a ne, kasuwanci. In kana da sana'a ka wuce wulaƙanci, ka kuma wuce raini a rayuwa. To yanzu kuɗin nan da aka ba su, su tattala su je su siyo kayan aiki, abubuwan da aka koya musu su siya, su ci gaba da sana'a, ba za su taɓa taɓewa ba.
To daga nan ne kuma muka sake jin ta bakin women leader kuma mai ba gwamnan Kaduna shawara, Hajiya Binta Muhammad Sani. A nata ɓangaren ta nuna farin ciki ne musamman game da waɗannan yawan ɗalibai da aka koyar da su sana'o'i tare da ba su wannan tallafi, inda ta kira ga waɗannan ɗalibai da cewa ya kamata su jajirce sannan kuma su yi aiki da abubuwan da aka koya musu.
Sunana Binta Muhammad, sunana Binta Muhammad, ni ce SSA na mai girma gwamnan jihar Kaduna, Senior Special Assistant on Public Relations. A yau ana ba ɗaliban Wato Aminu Zaria Skills Acquisition jari wanda za su ja jari a program ɗin da aka koya musu na koyar da sana'o'i a ƙarƙashin, kamar da na faɗa maka, ƙarƙashin Aminu Zaria Skills Acquisition for Uba Sani 2027. Da yake shi Abdulmumin Aminu Zaria mutum ne mai kishin al'umma, yana son ya taimaka wa mai girma gwamnan jihar Kaduna a kowane ɓangare a jihar Kaduna. Shi yasa ya kirkiri wannan foundation din nashi, yake taimakawa al'ummomi na jihar Kaduna da abubuwa daban-daban a ɓangaren sana'o'i, ɓangaren biyan kuɗin jarabawa, WAEC, NECO da JAMB, gashi nan dai bangarori kala-kala, domin kishin mai girma gwamnan jihar Kaduna, domin yana tare da mai girma gwamnan jihar Kaduna, yana jin irin wato abubuwan da yake faɗa a cikin a ran shi, kuma yake faɗa wa al'umma a je a taimaki al'umma. Duk mai son shi to ya so al'ummar jihar Kaduna, ya kuma kirkiri hanyoyi na taimakawa mai girma gwamnan jihar Kaduna. To muna jinjina wa Abdulmumin Aminu Zaria dangane da irin wannan ƙoƙari da hoɓɓasa da yake yi na kishin jihar Kaduna, na kishin al'ummar jihar Kaduna, na kishin mai girma gwamnan jihar Kaduna. An koya wa sama da ɗalibai 500, aka koya musu wannan sana'o'i, kama daga shoe and bag, wato jaka da takalmi, chemicals, make-up, wato kayan kwalliya kenan, sannan an koya musu ɗinki, an koya musu girke-girke. Kuma a yau ɗin an yaye su. Satin da ya gabata, yau kwana 2 kenan ko 3, aka zo aka ƙara wani shiri na musamman domin a ba su jari wanda za su dogara da kawunansu. A yau an tara waɗannan ɗalibai sama da 500, kuma kowanne akwai murmushi kamar yadda kuke gani a fuskansu. An ba su tallafi wanda za su je su dogara da kawunansu. Ka san masu iya magana kan ce da a baka kifi gwanda a koya maka yadda ake kama kifin. Idan suka riƙe wannan sana'a kamar yadda muke gani, suna ta murna, suna ta jin daɗi, suna ta wa mai girma gwamnan jihar Kaduna Dr. Malam Uba Sani addu'a da fatan Allah Ubangiji ya sa ya ƙara maimaitawa kamar yadda suke faɗa kenan.
To daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin Honorable Musa Mubama Ikon Allah game da wannan tallafi da suka ba da tare da yaye wa'annan ɗalibai sama da mutum 500 wayanda aka koyar da su sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu.
Sunana Musa Mubama, wanda mutane suka fi sani da Ikon Allah. To, kamar yadda ka sani, muna cikin harkar mai girma gwamna Malam Uba Sani tsundum. Ina za mu je, Malam Uba Sani. Ina muka dawo, Malam Uba Sani. Cikin amincin Ubangiji, Malam Aminu Zaria masoyin gwamnan Kaduna ne, Malam Uba Sani aminin shi ne. Yana da wata skill acquisition center wanda ake koya wa mutane sana'a a faɗin jihar Kaduna domin a ɗauke wa mutane raɗaɗi da kuma koya mutane sana'a domin su dogaro da kansu. Kuma yana yin wannan ne saboda soyayyar da ke tsakanin shi da mai girma gwamnan jihar Kaduna. To shi yasa duk inda aka koya wa mutane sana'a ana tara kuɗi, kuma za a ga kuɗin nan ana tara su da yawa, wani wurin miliyan 10, wani wurin miliyan 10, wani wurin miliyan 7, wani wurin miliyan 8, wani wurin miliyan 5, ya danganta. So idan muka zo sai a ce mu ne aka yi da mu mu zo mu raba. To shine muka zo mu raba wannan kuɗi a garin Rigasa ga mutanen Rigasa. An koya musu sana'a domin Allah, kuma ga jari za a ba su domin su dogaro da kansu. Kullum abin da muka zo muna fatan wannan kuɗi da za mu ba su, da muke ba su, Allah ya ma wannan kuɗin albarka, Allah kuma ya ba su nasara su yi amfani da wannan kuɗin domin sana'a, domin kuɗin da ya yi yawa su ma su taimaka ma waɗansu. Kuɗin nan mun raba su ya danganta. Akwai wanda ya samu 30,000, akwai wanda ya samu 20,000, akwai wanda ya samu 10,000 10,000, akwai wanda ma nashi bai wuce 6,000 6,000 ba. Saboda in ka duba za ga mutanen suna da yawa matuƙa. So kuma irin wannan abubuwan, kamar kowane lokacin ƙananan hukumomi za ga ana zuwa sau ɗaya, wani sau biyu. In ka duba zuwan Rigasa kawai ma akwai a mutane sana'a kusan sau uku ne, saboda Rigasa tana da yawa, yanki yanki ake zuwa. Sannan kuma kaga an je su Maraban Jos, an je su Birnin Yero, an je su Rigacikun, ga sunan dai wurare da yawa, tunda local government din a yanki angwanni angwanni da yawa ne. Wannan in ka duba irin yawan mutanen nan, in ka duba kuɗaɗen da aka ba kowa yana farin ciki, to kuɗin an yana da yawa. Kullum nakan faɗa, ba wai yawan kuɗin ba, albarkan ake so. In ka duba yawanci irin wannan a siyasunmu ba a yawan yi. Da wuya ga mutum ya yi tunani irin na Malam Aminu Zaria saboda ƙauna da soyayyar mai girma gwamna.
Ya zo in ka duba ba a zaɓen shi aka yi ba, aminin mai girma gwamna ne. Ya zo ƙasa-ƙasa irin wannan al'umma talakawa masu buƙata, a koya masu sana'a kuma a ba su jari. So abin a gode ma Allah ne, kuma abin a yaba mashi ne.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan za a yi koyi da Honorable Aminu Zaria, musamman game da yadda ya fi mayar da hankali akan mahimmancin koyar da marasa ƙarfi sana'a tare da biya musu jarrabawa don su dogara da kansu, da yadda yake mara ma mai girma gwamnan jihar Kaduna baya na ganin ya sauke nauyin da ya ɗauka na al'ummarsa. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Jamu muje gwamna, mun yarda da kai. Ba ma zulumi gwamna in gamu da kai.
Na Aminu muje jagora garka muka girma. Bikin rawani basarake kaya halin girma.
Aminu Zaria.
Aminu Nuhu gwamna Uba Sani.
Turmi jure daka.
Gana gurin gwamna Uba Sani.
Baɗe ka ɗaukaka.
Aminu Nuhu gwamna Uba Sani.
Kure kashe karnaka.
Aminu Nuhu gwamna Uba Sani.
Haske ka haskaka.
Gana gurin gwamna Uba Sani.
Sauƙi tushen warraka.
Aminu Nuhu gwamna Uba Sani.
Duk ba su iya maka.
Aminu Nuhu gwamna Uba Sani.
Yan haɗa kai sun farraka.
Gana gurin gwamna Uba Sani.
Jirgi ɗauke duka.
Aminu Nuhu gwamna Uba Sani.
Da Musa ɗaɗɗaka.
Aminu Nuhu gwamna Uba Sani.
Saraka ɗaure duka.
Gana gurin gwamna Uba Sani.
Su biye kasa hallaka.
Aminu Nuhu gwamna Uba Sani.
Dan ka wuce raraka.
Aminu